Kai tsaye bari mu je rahoto akan matsalar cin hanci da rashawa. Ya batun wannan cin hanci da rashawa? Bari mu koma ga ƙaramin su babban su domin ganin wannan rahoton. Batun cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin batutuwan da ya addabi da dama daga cikin yankunan ƙasar mu Najeriya. To shin ɓangaren 'yan siyasa da jami'an gwamnati kaɗai suke da hannu a batun cin hanci da rashawa? Tambayar kenan da muka yi wa al'umma mabambanta, ga kuma yadda suka bayyana ra'ayoyinsu game da wannan batu na cin hanci da rashawa.
Sunana Abdulrauf Awal. Eh, gaskiya batun cin hanci da rashawa a cikin mutane yake gaskiya. Saboda yanayin mu'amalar mu da mutane a kasuwancin mu, a kasuwanni da makarantu da gurare daban-daban, cin hanci ya riga ya shiga cikin mutane. Hasali a makarantunmu za a gani za a kama ka da exam malpractice. Sai ka hala ka san wani malami, sai ka je ka zagaya bakin baki a ma sassauci, a maimakon a kore ka gaba ɗaya, sai a ganka kuma ka zo ka dawo makaranta kana mu'amala a cikin student. A jinin jikin mutane yake yanzu. Mafi akasari kaso 100 cikin 99% ma cin hanci da rashawa yana tattare da mutane. Talakan Najeriya zai iya sadaukar da kanshi tun daga gida da sauran inda yake kasuwanci da sauran gurare, za a iya shawo kan cin hanci da rashawa insha Allah.
Sunana Muhammad Kabir Usman, ni da malam malam. Ya harka ce cin hanci, cin hanci kowa ya sani, har su manyan masu san abin da yake faruwa. Tunda yanzu ana kala akwai jami'an tsaron da idan ka zo gaban su ka tsaya, sai baka ba su zaka wuce. Idan ba baka ba da ba, akwai matsala. Akwai matsala. Sannan kuma me shi mai badawan in bai ba da ba zai sa matsala, in ya ba da kuma a ce ya ba da cin hanci. To kaga wannan wani abubuwan da suka sarƙe to ɓangare biyu. Kai mai hana cin hancin, kai ka asa cin hanci. Kai da kuma aka ce kakka ba da, in ka ba da kuma ga matsalar za ta faru. Na farko za a iya cewa a an sauke ka, sai an yi binciken kayanka. Amma wallahi kana in duk abin da ka ɗauko, idan dai ka ba da kuɗin za ka wuce. Amma fa in baka ba da ba, in biredi ka ɗauko ya duba ledan nan. To kaga ta wannan, domin Allah ya kamata kuma ta mai da hankali akan jami'an tsaronta, ta kula da su, ta san me ta ɗaura su akan hanyar yi, su bincike mai laifi, su gane mai laifi, su kama laifi, su kama mai laifi. Sannan wanda bai da wani abu a ce sai ya ba da. To kaga nan ma wani ɓangare ne, wani shi ma laifi ne. Saboda me? Baka aikata abu ba an kama ka da laifin wanda ya aikata abu kaza. To domin Allah yana da kyau gwamnati ta mai da hankali a gaba da abubuwan nan da ƙoƙarin gyara su, kuma jama'a su kiyaye.
To su ɓangaren al'umma, kana ganin su akwai gudunmawar da za su iya badawa na ganin an da kawo ƙarshen wannan matsala na cin hanci da rashawa?
Insha Allah. A to, ƙwarai da gaske. To amma kuma bai wa duk gudunmuwan da za su ba da kuma sai gwamnati ta shiga. Tunda me yasa na ambaci haka? Abin da sa na ambaci haka, kai ne idan ka hana, ya kamata idan wanda ka hana ya yi surutu, kai kuma ka nemi matakin da za ka kai kara gaba, ka sanar da gwamnati cewa ga wanda ya buƙace ni yana ba shi kaza, na hana shi, ga ababuwan da yake aikata mu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da sa gwamnati, abin da gwamnati za ta kula da shi kenan. Tunda ni idan an buƙaci in ba da na hana, to yana da kyau wanda na hanan shi ne fa zai ɗau mataki a kaina. To idan har za a yi adalci, idan na hanan a bincike ni me dalilin da ya sa ka hana, sai ka ba da dalilanka, ita kuma gwamnati ta duba ta gani shin eh wannan abin da ya aikata daidai ne ko a'a shi wannan abin da ya faɗi haka yake. To kaga daga nan gyara ya
Suna na Rukayya Usman. To ai kusan in ce talakawa su ma suna da hannu dumu-dumu cikin wannan harkar ta rashawa. Mu zuciyoyinmu ne, zan ce dukan zuciyoyinmu wani lokaci a cikin kashi 100, 99.9 duk zuciyoyinmu a mace suke, a lalace. Saboda gabaki ɗaya kowa bai so ya wahala ya nema, ya fi so kawai ta ina zai samu, ta ina zai samu hanya karama ya samu yanda zai samu, ko yaya nema a samu a wuce da shi.
Amma kina ganin akwai hanyar da za a iya bi a daƙile wannan batu?
Eh, akwai hanyoyi da dama in muka gyara zuciyoyinmu. Na ɗaya kenan, in muka gyara zuciyoyinmu, sannan gwamnati da ma'aikatu da ko ina, duk inda ka je, a ce an bi ko ina da ina an san an shawo kan matsalar nan da ake ciki, domin ba ƙaramin matsala ba ce, tana dawo da abubuwa da dama baya. Ka'idoji da yawa ba a bin su, dokoki da yawa ba a bin su, saboda wannan cin hanci da rashawan ba shi da wani amfani a cikin al'umma, kuma yana dawo mana da tattalin arzikin ƙasan ma kanshi shi ma baya. Domin inda gwamnati ta shirya kawo gyaran, za ta gyara.
Ta yaya?
Za ta gyara ta hanyar duba ma'aikatanta, Ta hanyar kafa tsaro mai tsanani akan duk abin da kaga gwamnati bata yi ba, bata yi niyyar yin shi bane.
Wasu na ganin cewa fa ma rashin hukunci na ba da gudunmawa sosai.
Eh, ai hadda shi, ai hadda shi, hadda shi. Duk abin in yanzu an ka, ai normal ne, ai ruwa ya zama ruwan dare cin hanci. Ko an kama ka kana yi ma ba wani abu bane. Ko a tsakankanin ɗalibai a makaranta ma, a kama mutum yana satan amsa, idan ya san wani malami ko ya san wani, zai bada cin hanci, kuma a ce ya wuce kamar bai yi komai ba.
zai ba da cin
Haka abin yake faruwa. To yana ko ina, cin hanci tana ko ina, kuma idan aka yi niyyar a gyara, za a gyara.
To mu dai nan za mu ce da fatan al'umma a duk inda ake za a daƙile wannan batu na cin hanci da rashawa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.